Gwamnatin Jihar Katsina ta ƙaddamar da sabon shirin taimakekeniyar lafiya ga mazauna jihar, wato Contributory Healthcare Scheme. A ranar Alhamis 2 ga watan 9 shekara ta 2021, Gwamnan Jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari ya ƙaddamar da shirin domin samar da ingantaccen lafiya ga mazauna jihar Katsina. Kafa wannan hukuma ta kula da lafiya ta hanyar taimakekeniya ya biyo bayan shawara da hukumar NHIS ta baiwa gwamnatin jihar Katsina don kulawa da lafiyar mazauna jihar Katsina da nufin cimma burin samar da lafiya a gare su, wanda gwamnan ya sanya ma dokar da ta ƙirƙiro hukumar hannu a ranar 27 ga watan 12 shekara ta 2018, yayin da aka ƙaddamar da hukumar a cikin watan 5 na Mayu na wannan shekara ta 2021. Wannan sabon tsari na taimakekeniyar kiwon lafiya tsari ne wanda zai riƙa tallafa ma harkokin gudanar da kula da lafiya na al'umma ta hanyar karo-karo, wato contribution. Abin da tsarin ya saka a gaba shine samar da damar da za a riƙa tattara kuɗaɗe waje guda ana amfani da su wajen kula da lafiyar al'umma, da yadda za a rage wa al'umma raɗaɗin kuɗaɗen da suke kashewa a wajen kula da lafiyarsu. Da yake gabatar da jawabin shi yayin da yake ƙaddamar da shirin, gwamna ya gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bashi damar buɗe wannan shiri mai matuƙar muhimmanci a tarihin jihar Katsina. Gwamnan ya ƙara da cewa ƙudurin su a gwamnatance shine su cimma buri na tsarin kiwon lafiya. Gwamnan ya nuna farin cikin shi akan yadda shirin ya samu karɓuwa cikin sauri, wanda cikin nasarorin da aka samu ga shirin har ya kai yanzu sama da mutum 260,000 suka yi rijistar shiga shirin.
The primary purpose of Katsina State Contributory Healthcare Management Agency is to significantly reduce catastrophic healthcare expenditure among the population of
Daga ƙarshe gwamnan ya gode ma ma'aikatar lafiya ta jihar Katsina da kwamitin gudanarwar hukumar da kuma shugaban hukumar kula da taimakekeniyar lafiya da kuma masu ruwa da tsaki da suka taimaka wajen renon hukumar da sabon shirin har ya samu karɓuwa. Tun da farko da yake gabatar da jawabin shi, shugaban hukumar kula da taimakekeniyar lafiya ta jihar Katsina Alhaji Muhammad Tukur Safana ya gode ma gwamnan jihar Katsina akan dama da ya samu ya zo ya buɗe wannan shiri mai matuƙar muhimmanci ga al'ummar jihar Katsina. Ya ƙara da cewa shirin ya shafi ma'aikatan jiha da na ƙananan hukumomin jihar Katsina da masu riƙe da muƙaman siyasa da kamfanoni masu zaman kansu da sauran al'umma, inda ya ce akwai tsare-tsare da dama da aka yi ga duk mai buƙatar shiga shirin. Taron da aka gudanar a babban asibitin Katsina, wanda a nan ne gwamnan ya yi rijista domin ci gaba da kula da lafiyar shi.